To, sunana Abdullahi Abubakar Kanoma. To, sallah alhamdulillah, mun yi sallah kuma muna fatan Allah ya karɓa muna ibadanmu, kuma muna roƙon Allah ya yafe muna ɗan kurakuran da aka samu cikin wannan watan na azumi, kuma muna roƙon Allah ya maimaita muna wasu shekaru masu rai, muna da rai da lafiya kuma. Sai da yake yanayin sallah yau da gobe ana samun canji da sallah. In muka diba kamar sallah yanzu yadda mutane suke gudanar da bukukuwan sallah su, wasu dai ba a cewa komai game da ɗinki, tela yau da gobe ya yi felin wasu. But alhamdulillahi, abin da ke da muhimmanci an ce bai zama dole ba ka sabanta. In ka samu ka sabanta, alhamdulillahi. In baka samu ba sai ka sa waɗanda sun ka ɗan dama dama ka yi amfani da su, ko ba haka ba? To alhamdulillahi, kuma bukukuwan sallah mutane suna bukukuwan sallah yadda ya kamata, lafiya lau, alhamdulillahi.
To alhamdulillah, sallah bana gaskiya alhamdulillah an yi ta cikin inda dai Allah ya gwada mutu, Allah ya gwada ma kai sallah lafiya, to ko shi abun godiya ne. Amma dai kan yanayi, ana cikin yanayi na rayuwa. Amma dai alhamdulillah, kuma Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. To gaskiya waccan shekara an ɗan walwala da sauƙin rayuwa bisa ga yanzu. Yanzu kana ganin mutum da in ma ya yi ɗinki kala guda, to da ket za ka ga ma ya same shi. Amma dai alhamdulillah, tun Allah ya gwada mana rai mu da lafiyar mu, mun yi sallah lafiya lau. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Allah ya sake maimaita mana, maimaita mana, maimaita mana ba iyaka.
Sunana Hawwa'u.
To
alhamdulillahi, amma ni ga nau gani gaskiya shekarar bana ni na hi jin daɗi bisa ga ta bara. Saboda bana ga gaskiya dai ni dai alhamdulillahi komi. Saboda komi ya zo man ni dai da sauƙi da dama. Kuti alhamdulillahi, saboda gaskiya shekarar bana alhamdulillahi na samu kaya da yawa wadatacce. Amma shekarar bara gaskiya da dai dama za a cewa. Amma bana gaskiya duk da an yi tsadar rayuwa, alhamdulillahi gaskiya komi ya yi daidai.
Sunana Mustapha Umar. Alhamdulillah, bi khair, cikin gode ma Allah, saboda ina kasance cikin masu koshin lahiya, kuma Allah ya raya ni da kawo wannan lokacin. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah sosai. Sallah bana da bara abubuwa da yawa, akwai tsada ta rayuwa, akwai rashin zaman lahiya na waɗanda da shahi musamman makwabtanmu wasu garuruwa. To yana cikin abin da ya kawo wato bambanci na sallar bana da bara.
Suna Nasiru Abdullahi. Sallar bana alhamdulillah, masha Allah. Amma sai duk da dai an fuskanci wasu matsaloli da yawa, amma dai alhamdulillah sallar bana. Sallar bana bai wata sallar bana ta bara shine sallar bana kaga akwai tsadar rayuwa. Duk da dai alhamdulillah abubuwa ne yanda ka so daidai yanda Allah ya yi to shi ya daidai. Amma dai akwai abubuwa da yawa gaskiya sallar bana. Yanda zaka je kasuwa yanzu ka cimma abu daga 10,000 ko da koma ga ya koma 20,000. Kuma kaga na wannan abubuwa akwai rashin tsaro, abubuwa dai ga sunan duk sun faru da abu da yawa. Ba dai wanda ba sai an faɗa ba, amma dai ka san yankin da muke ciki ba sai an faɗa ba.
Sunana Ibrahim Alhaji Ibrahim. Alhamdulillah, mun yi sallah cikin rai da ƙoshin lafiya. Ko shi dai ya isa mu gode ma Allah. To bambanci ya akwai shi bai wuce kaɗan na cewa tsadar rayuwa kuma gabaki, saboda in ka duba yanayin yadda mutane na hito idi abin zai baka mamaki. Amma kafin sallah zaka mutane ta cewa wallahi sallah ga za a samu matsala saboda kaza tsadar rayuwa, amma in ka duba zaka kowa ya hito fes fes an sa kuma ana fara'a, alamun sun nuna cewa dai akwai tsadar rayuwa, amma kuma still dai ana lalurori.